Guys, kamar yadda kuke gani na muku alƙawari cewa insha Allahu za mu yi bidiyo akan yadda za ka samu wannan free code na risk free a trading naka. In za ka yi, za ka zo gurin review ɗin nan ne. Za ka je gurin write a review. Gashi nan zan ajiye muku link ɗin, ko kuma ka zo da zan ajiye muku link ɗin da insha Allah a ƙasan bidiyon. Za ka danna kan review ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, za ka cika wannan abun experience ɗin, sannan za ka zo ka ƙasa sai ka duba wani wanda ya yi review mai kyau. Ko kuma in baka samu ba a nan, bari mu gani, sai ka koma baya sai ka duba ga nan waƴansu, sai ka yi copy nashi. In ka yi copy kamar haka, za ka yi copy. In ka yi copy sai ka dawo kan review ɗin nan, sai ka danna shi. In ka danna shi, ka danna full, sai ka zo nan gurin ka yi pasting abun da ka copy nan. Sai ka ɗan gyara waɗansu abu kawai. Sai ka ɗan gyara waɗansu abubuwa. To in ka yi successful shikenan, sai ka zo ka nan, sai ka bar shi haka, nan date za ka sa shi haka. Kawai sai ka danna musu submit your review. Za ka yi linking da Gmail naka ko kuma wani wannan makamancin shi. Bari in ɗan yi linking Gmail na, bari in san tsaida bidiyon. Yauwa, kamar yadda kuke gani, in ka danna kan email ɗin nan, za su ce ka saka email naka da kuma sunanka. In ka saka email naka da sunanka, tabbatar da cewa sunan da yake kan Quotex naka shi ka saka. Idan ka sa email naka da sunan, kun gani Isa, Idris Isa shine sunan da yake kan Quotex broker ɗin. Muna so mu samu coupon ɗin $3 na risk free a kan wannan account ɗin ne. To in ka samu wannan abun da suka baka, gashi nan review ɗin nan, da ka yi abun da za ka yi first, za ka je ka sai ka danna kan link ɗin nan da ka wannan, za ka danna copy link ɗin. In ka danna kan link ɗin, sai ka koma kan Quotex broker naka. Sai ka danna kan Quotex broker naka, sai ka danna kan guri mai arrow ukun nan a gefe, gashi nan. Za ka ga nan, za ka danna, sorry, za ka danna guri mai alamar question ɗin nan, za ku gani wurin help ɗin nan, ga nan contact support. In ka danna contact support haka, za ka danna contact support, sai ka yi, za ka iya creating new wannan. Za ka danna kan message ɗin nan. Ka danna kan message, to za ka iya creating na sabon complaint kamar yadda kuke gani. Zan zo ni wannan, kamar yadda kuke gani, zan rubuta risk free coupon code. To sai ka zo ka, sai ka paste musu link ɗin. Sannan kuma sai ka sa suna, name, za ka sa musu sunan, ka tabbatar da sunan da yake jikin Quotex broker naka ne, Idris Isa. In ka samu sai ka je ka tabbatar ka je ka website ɗin, ka yi screenshot na review ɗin da ka yi, ga sunanka a ciki, komai da komai yana jiki. Zan yi haka, kun ga na yi screenshot. To sai in ƙara komawa website ɗin nan, sai in musu uploading ɗin wannan screenshot ɗin na wanda na yi kamar yadda kuke gani. Gashi nan aka musu uploading screenshot ɗin. Kamar yadda kuke gani na musu komai. Kun gani ya yi uploading. To abun da za ka musu kawai sai ka danna confirm and send. To kana danna confirm and send shi kenan. An gani, gashi nan waiting support answer. To gashi nan ya riga da ya tafi. Wannan shine gashi nan na farkon nan wanda yake na saman nan, za ku ga status ɗinsa shine waiting support answer. To abun da za ka yi, za ka dawo bayan a ce kuma za ka dawo kan nan wurin mai dot ukun nan a gefen hannun daman ka, gashi nan za ku ga, oh sorry, za ku dawo, sorry, ina zuwa. Za ku dawo kan nan gurin, guri mai dot ukun nan. Bayan ka dawo kan profile ɗinka, in ka dawo guri mai dot ukun nan, za ka ga nan market, sai ka danna kan market. To kana danna kan market, gashi nan mun gani risk free. To Kai yanzu risk free ɗin naka nan baka da code, baka babu shi a nan gurin. In akwai, za ka gansu guda uku ne. To kai baka da shi, bai nuna ma ba. Amma daga baya in sun ma confirming message ɗin da ka tura musu, kai bai review ɗin nan, kana tura musu link, kana tura musu ta Gmail, za ka ɗan ba su wani lokaci za su turo ma code ɗin. To za su turo ma code ɗin maybe ko ta email ko kuma in ka zo nan gurin ka duba, za su yi notification ɗinka, notifying ɗinka ta Gmail ma. In suka ma notification, sai ka zo ka duba. Kana nan gurin risk free ɗin nan, za ka ga code ɗin guda uku, za ka ga sun ce ma ga nan code ɗin, sai ka danna kan shi, ka danna apply, sai ka ɗauko. In kana so akwai trade ɗin da kai loss, sai ka dawo cikin trade naka haka, sai ka zo ka danna kan nan wanda zai nuna ma trade. Kun gani, wannan trade ɗin na yi loss, sai ka danna kan shi. In ka danna kan shi, sai ka ɗan ja sama haka, ka ɗan ja shi sama. Kun gani, ga nan ID ɗin nan, za ka danna kan ID ɗin nan ka copy. In ka danna kan ID ɗin ka copy, kai copy nashi, to za ka dawo wannan gurin in nuna muku na market ɗin nan, wajen risk free ɗin nan, za ka danna enter promo, za ka gan shi a gaba. To kai in suka baka wannan code ɗin, za ka akwai code ɗin a nan gurin. To ba ruwanka da sa code, kawai ka zo ka sa trade ID ɗin kai. Kana sa trade ID ɗin nan, immediately kana yin pasting, kana danna activate ɗin nan, za ka ga dala ɗin da kai losing ya dawo kan account ɗinka. Za ka ga ya dawo kan. To haka na aka na trading guda uku. In kai trading guda uku immediately na $1 ka samu loss, za ka iya duka da ka dawo da kuɗinka. Kaga baka da loss kenan. To shine yanda ake activating ɗin risk free a wato Quotex broker kenan, insha Allah. Da fatan duk wanda yake da tambaya akan abun da bai gane ba sai iya contacting ɗina, insha Allah zan yi ƙoƙarin gana mai bayani yadda zai fahimta. Yawwa, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani yanzu, like sun tura mun message ta Gmail ɗina, sun ce mun sun riga da sun tura wancan abun na risk reward coupon ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kun gani? To yanzu abun da za ka yi shine za ka zo kana wajen three dot ɗin nan gurin. Sorry, bari mu danna nan. Yawwa, ya ka shiga market. Na shiga, kun ga ganin risk free ɗin mu, ga su nan, kun ga coupon ɗin sun riga da sun bamu. To kun gan su nan? Ga nan risk free namu sun bamu coupon guda uku. Inda kuke gani, za mu danna use it ko kuma makamancin haka. Kun gani? Yanzun nan za mu koma, wannan shine code ɗin kamar yadda kuke gani. To za mu zo mu trade namu nan kamar yadda kuke gani. Za ka zo ka danna nan, ga nan trade ɗin da muka yi loss. Kun gani, na farko za ka danna kan shi haka. Sai ka copy wannan ID naka na trade naka. Ka copy ID, sai copy. To sai ka ƙara komawa gurin. Ka danna market, ga nan risk free. Ka danna enter. Sai ka pasting ID naka na trade naka a nan. Sai ka danna activate. Kun gani, activate, then you close window. Za ku gani daga dala 12 zai koma 13. Kun gani ya koma 13. Kun gani? Kun gani? To yanzu still in ka danna kan market, yanzu saura mun coupon guda biyu kenan kamar yadda kuke gani. Saura mun coupon guda biyu, kun gani? Already used. Amma $3 ne promo ɗin. Kun gani? To shine yadda za ka yi wannan ɗin kenan. Kun gani? Za mu iya kwafo coupon ɗin namu kamar yadda kuke gani haka. Za mu kwafo shi kamar yadda kuke gani. Sai mu ƙara komawa haka. Sai mu duba wani na biyu na ƙasan shi. Za mu kwafo ID shi haka. Kun gani? Za mu koma haka, danna market, mu danna, mun kwafi promo code ɗinmu ɗazu dama. Za mu buɗe nan. Wannan shine promo code ɗinmu. Ga nan ID na trade namu na biyu.
A ni yanzu wannan musu muke ne ai. Kuna baki ne ai, kai ka san Faransa ne, kai ka san su. A sa ma kaga.
Sorry.
Kai kanta ba ya dawo, kante. Yaushe aka jira bin kante?